Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Kama daga ɓangaren magoya bayan Injiniya Abba Kabir Yusuf har ya zuwa magoya bayan Nasiru Yusuf Gawuna, maganganun da Injiniya Abba Kabir Yusuf jiya ya yi bayan da aka tabbatar da cewa an maka shi da ƙasa a dangane da zaman kotun da aka gudanar a wannan jiha ta Kano sun nuna kuma sun bayyana lallai babu shakka a wannan lokaci Injiniya Abba Kabir Yusuf abin tausayi ne. Haka zalika ba iya magoya bayansa bane suka ji tausayinsa a dangane da kalaman da ya fito ya yi, duba da kalamai ne waɗanda ya yi su cikin ruwan sanyi. Haka zalika ya nuna wa talakawa don su yake wannan mulki, kuma hakan ya bayyana ya tabbata duba da irin waɗansu misalai da ya kawo, wanda kuma ya tabbatarwa da jama'ar Kano da cewa lallai babu shakka babu wani abu da zai dakata da yi a dangane da wannan lokaci, ko da cewar tana ƙasa tana dabo, ma'ana dai tana tangal-tangal. Wannan zaɓe nashi da aka gudanar za a tabbatar da cewa an tsige shi daga kan wannan kujera tashi ta gwamnan jihar Kano, wanda ya ce hakan ko kaɗan ba zai zama togaciya ko kuma ya sa mai rauni akan abubuwan da ya ayyukan da ya yi niyyar gudanarwa a cikin jihar ta Kano ba. Babu wani abu da zai tsaye da shi, duba da ya san cewa samu da rashi duk na rabu ne, amma dai a wannan lokaci ya tabbatar da cewa shi Allah ya bawa. Sai dai kuma daga ɓangaren 'yan handama da babakere suna nema su ƙwace mai mulkin nasa, wanda ya tabbatarwa da duniya wannan lamari. Haka zalika mutane sun kokwanta akan wannan maganganu nasa da yi, wanda ba iya nan ne ya tsaya ba. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa don jin menene abin da Dabta Abba Kabir Yusuf ya faɗa. Abba Kabir Yusuf ya bayyana irin ra'ayoyinsu da kuma irin ƙudurorinsa a kan matasan Kano da kuma su kansu duka al'ummar jihar Kano. Duba da yanayin yadda yake hange da cewa gabaki ɗaya Najeriya ba ma iya jihar Kano ba yanzu haka tana cikin tsaka mai wuya. Akan haka dole sai ya fito ya tallafa wa jihar Kano, wanda ya san da cewa idan dai har yi hakan Allah subhanahu wata'ala zai duba shi a cikin lamuransa na yau da kullum. Hakikanin gaskiya taimakawa mutane lokacin da suke neman taimako wannan shine cikakken imani. Haka zalika shi yana yi ne domin neman lahirarsa, don ya san da cewa ita kanta duniyar duka guda nawa take, wanda kuma ya tabbatar da cewa hakika ba a ji daɗin hukuncin da wannan kotu ta yanke ba a daidai wannan lokaci, wanda ya ce ba ma iya shi ba, duka magoya bayansa babu wanda zai ji daɗin wannan hukunci da kotu ta yanke, saboda ta yanke son zuciyarta ne. Amma a yanzu haka yau ɗin nan ba sai gobe ba zai buga apil ya ƙara daga zuwa kotun gaba wajen ganin cewa ita kotun gaban za ta gudanar mai da adalci a dangane da shari'ar da aka yi din, ta yadda zai tattara hujjojinsa da shaidunsa wajen ganin cewa ya nuna wa kotu irin zaɓen shi da aka yi na tsakani da Allah ne kuma na hakika ne, ba tare da jin tsoro ko kuma wani nuna kokwanto a cikin lamuransa ba. Hakikanin gaskiya wannan lokaci ne wanda ya kamata a ce ya nuna wa duniya irin yanayin yanda ya samu nasarar lashe zabensa. Akwai kuma nema a mai handama da babakere a dangane da kujerar da yake kai, wanda ya tabbatar da cewa al'umma talakawan jihar Kano suna tare da shi, kamar yadda suka saci randan fitar dango suka fito suka dangwala mai ƙuri'unsu. Haka zalika ya tabbatar da cewa babu abin da zai hana su a wannan lokaci su fito su ƙara nuna wa duniya fa lalle babu shakka suna tare da Injiniya Abba Kabir Yusuf. Daidai wannan lokaci mai raba su da Injiniya Abba Kabir Yusuf sai Allah. Wanda wannan bayanai da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi hakikanin gaskiya sun kwantarwa da mutane hankali, kuma sun tabbatarwa da mutanen sun zaɓi sahihin gwamna ne, ba wai don yana ganin zai rasa kujerarsa ya wannan bayanai ba. Duka cikin abubuwan da yake cewa ya fara babu ɗaya daga cikin wanda bai fara ba, gabaki ɗayansu ya fara. Haka zalika yana da roƙon Allah kuma yana da sa rai akan cewa Allah ya bashi damar ƙarasa abubuwan da ya ɗauko. Haka zalika Allah ya bashi damar zarcewa da mulkinsa da kujerarsa. Masoyansa za su iya amsawa da amin. Wannan saƙo ne daga Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma masoyan Abba Kabir Yusuf akan abin da ya faru.